Wani abu da yanzu aka fito da shi, ko in ce akwai ragowar na da da ake da kuma na yanzu, shine kafin a ɗaura aure a wa'yansu guraren sai an kai kayan ƙunshi wanda za a saka wani 'yan kwalaye da wani mai ne da sabulu da gishi da sukari ne da sonowa ne duka, da kuɗin alibudi ne da kuɗin 'yan mata, duk sai an zuba a ciki. Sannan kuma sai an gyata kuɗin gyaran gashi wani za ta tafi, ina jin wataƙila an ce wai ana yin sa wajen ₦500 ma, a ba ta kuɗin gyaran gashi ta je wani balagaggen mutum kafiri ya zo ya kama kanta wai ya gyaggyara ya mata gyara, shikenan ta taho da shi. Kuma wani yaron an yi an ce ba buƙatar ruwa. Sannan kuma a ba ta kuɗin ƙunshi wanda su ma za a je a yi ƙadangarewa a yi wata fulawa fulawa da sauransu dai, shi ma wannan sai ka biya. Wannan suna daga cikin abubuwan da ake. Sannan kuma ka tanadi kaya wanda za a ɗinka mata wataƙila da ƙawayenta, wanda idan lokacin ya yi wannan kayan za ta saka, wanda Allah ne kawai ya san iya abin da za ka iya kashewa tsakanin ɗinka set ɗin kayan da rigar da zanin da ɗan kwalin da waye da jakar da takalman, sai ka yi mata wataƙila kawo wa babbar ƙawa da ƙaramar ƙawa, duk sai ka haɗa kayi musu wannan tukunna. To wannan suna daga cikin abubuwan da a yanzu ake yi a harkar neman aure, duk na al'ada ne. Sannan kuma babu zancen kula da addini da riƙon amana. Abin da ake kula da shi shine me yake da shi ko menene matsayinsa a cikin al'umma. Ko da ɓarawo ne, ko da fashi yake yi, ko da zamba cikin aminci yake, ko da ɗan damfara ne, in dai zai cika waɗannan sharaɗai, to su a gurinsa a yau ya cancanci a bashi aure. Haka shi ma kowawa take, kowace irin rashin tarbiyya ce da ita, idan tana da fuka-fukai yana so ta ara masa don shi ma ita shi, to shi kenan sai a neme ta aure ta. Wannan duk yana daga cikin abin da al'ada ta gudanar. To sai matsallaka mu koma wajen ɗaurin aure kuma, wannan neman auren ne. To wajen ɗaurin aure idan ranar ta zo, a shar'ance dai ɗaurin aure ba wani ba ake ba illa a samu wakilai ko shi angon ije da kansa. A shari'a ango zai iya zuwa da kansa. Idan ya je da kansa ga mutane ko kuma ita waliyanta, zai yi huɗuba. Huɗuban nan zai yi salati ga annabi, zai godiya ga Allah, salati ga annabi, ya ce shi ne wane ɗan wane izo ike neman arziki a aura masa wanci. Shi kenan su kuma wanda zai bashin ya yi godiya ga Allah, salati ga annabi, shi ma ice to na baka ita, sadaki kaza ne, shikenan ya karɓa, shaidu su shaida, a ce shikenan. In bai je da kansa ba, shari'a ta yadda wakilinsa ije a maimakonsa, i magana a maimakonsa kuma ya karɓa masa. Wannan abin da shari'a take buƙata kenan wajen ɗaurin aure. An baka, an karɓa, sadaki kaza ne, shikenan a yanzu gashi mun biya, ko kuma a ɗaga mana sai lokaci kaza za mu biya. Abinda ba a yarda da shi a sadaki shine a ce an yarda kuɗin sadakinta ₦1000 ne, amma sai bayan shekara 80 za a bayar. Shari'a ta ce ba za ta yarda da wannan ba. Ko kuma duk lokacin da Allah ya hore kurin a shiru, a sai an ayyana wani lokaci cewa nan da lokaci kaza a watan kaza in Allah da za a kawo wannan abin, sai dai wata tangarɗa aka samu. Domin shaci faɗi abu a yi shi a shace shi babu ƙa'ida, shari'a ba ta son wannan. To wannan yana daga cikin yadda ake yi a wajen ɗaurin aure a shari'ance. To amma a al'ada ɗaurin auren an zo a al'ada sai an kawo goro kuma sai an kawo alawa. Har ma mafi yawan jama'a waɗansu sun ɗauka cewa goron nan kamar wajibi ne, haka annabi izo da shi ma. Dan da yawan ka samu wata haka bazawara da ta daɗe ta daɗe ta kasa samun aure, in ta kiɗime ta fara wawuki, sai ka je wajen so ta nuna maka sauƙi, sai da ce wallahi ni in ka da ka aure ni goro ƙwarin za ka kada alawa sai sadaki. Ta ɗauka wannan goro da alawar da sadaki hukuncin su ɗaya. Sai da goro ƙwarin da alawa za ka kada sadaki shikenan ne ba za ka yi wata wahala ba. In ba wata wahala a soke goro da alawan ma kurin ai sadaki shi kaɗai, don shi shari'a ta ce ai. Sai da goro da alawa Al'ada ce ta ƙasar Hausawa suka fito da ita suke yi. Sannan kuma riga wacce ango zai saka ranar ɗaurin aure da takalmi da hula wanda yanzu ake yi, shi ma al'ada ce. A shari'a bata ce sai kawo wannan ranar ɗaurin auren ka ba. In rigarka da kake da ita ta da, in ka samu damar wankewa ma shikenan, ma matsalolin yau da gobe sun sha kanka ta harkar kuciɓa kuciɓar auren, baka wanke ta ba ma a je dai kai ne angon. Ka sa sabuwar riga ko baka sa ba, kai ne. To ma canjawar wannan al'ada ce. To mu a yanzu sai zama mutum sai ya ƙarya. Amma a da aka ce a ƙasar nan tamu idan za a ɗaura auren a al'adar ma angon ba shi da riga, uwar amarya da kanta ko uban amarya zai iya zuwa gurin wani attajiri a gaisa ya ce wane ne yake son dan wajen wane yake son yata, za a ɗaura aure rana kaza, amma ba shi da rigar fitar angwanci, shine na zo da Allah nema masa alfarma, za a turo shi zo da Allah a taimaka, ci ba komai a turo shi. Uban yar sai ya zo yi wannan, sai a je a bashi. In ya je ya gama da abokansa aka bashi rigar ya gama, aka gama bikin sai a je a wanke, sai a je a buga a buga, sai a naɗe, sai abokan su je a kai a ce to Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Ba za su ce ba za su bashi ba, me na sama ya ci balle ba na ƙasa. In yanzu ne haka za a ci. A da ƙasar nan ba sa haka, sun san arziki na Allah ne, ko ba shi da shi gaba Allah zai mar, sai su bashi. Kuma abokai za mai zagin sa a ce mutsiyacin banza, riga ma sai da wane ya bashi aro, kuma wanan da ibashin ko aka ba zai ka yi masa gori ba, ita kuma yar ba za ta yi masa gori sa riga nan ka rasa sai da ubana ya je ya nema maka alfarma. Duk ba a saboda aure duk ba ruwansa da waɗannan. Wannan wani abu ne, wani fenti daban, ma'aure kada shi ake kallo da shi daga jikinsa sai ɗabi'arsa. Haka ita ma ma'aure abin da ake kina ba wani abu da baya ba. Su da al'ada ga abin da ta shigo mana da su, saboda haka muke ta shan wahala a yau. Sannan idan aka zo ɗaura aure, bayan an shi ya tanadi kayayyaki kuma an siyo goro da komai, to daga an zo sai an fara maganar kuɗin malami tukun kafin an maganar kuɗin Allah, wato sadaki, sai an maganar kuɗin malami. Tana tsammanin ko ba zaura ce akan yi magana ma kuɗin nema da ada'a, sai kun fitar da kuɗin malami, kun fitar da kuɗin nema da ada'a, sannan kuma a yi maganar sadaki tukunna. To wannan duk al'ada ce wannan. Sannan baya ga wannan, shi kuma ango yakan yi ƙoƙari a yanzu ya ga ya ɗauko mai bidiyo duk inda za a da motsin da za a yi, ya zama na an yi rikodin ɗin wannan abin gabaki ɗaya. Wataƙila yana da ƙarfin da zai, wataƙila ba shi da shi. Kusan al'ada ta nema ta zama ruwan dare a ci gaba da yin wannan. Sannan kuma sai ranar ɗaurawar, yawanci da ba Allah ya taimake mu yanzu an fara gyarawa, sai zamana ranar Lahadi kowa yake so a ɗaura aurensa, saboda wai a taru da yawa a ƙarawa kafirai armashi a wannan ranar tasu, wanda Annabi alaihi salam ya ce mu Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu a ranar Juma'a wadda duk al'umma suka kuskure ta, mu sai ya ayyana mana ita. Yace na Yahudu Asabar ce tasu, Kirista Lahadi ce tasu. To sai muka ara muka yafa muka ɗauki ranar Kiristoci, saboda zaman da muke tare da su, zama da maɗaukin kai sai ya sa mu farin, zama da maɗaukin kanwa sai ya sa mu farin kai, saboda kan babu hula. Idan ku kai da hula dan ka zauna da maɗaukin kanwa, to kanka ba zai fari ba. Mecece hular? Alƙur'ani. In muka bi shi ba za mu lalace ba. Kamar yanzu da Allah ya sa aka faɗaka an dawo ranar tamu ta Juma'a, cewa ko da shari'a ba ta ayyana rana ta ce dole a ciki za a yi ba, musulmi dole ya samu wata rana da take da kima gurinsa don karrama wannan din, sai aje ɗaurin auren sa. To yanzu Allah ya taimake mu, alhamdulillah, yawancin ɗaurin aure ya fara koma ranar Juma'a bayan sallar la'asar. To Allah ya ƙara taimakon musulunci kan wannan. To wannan wani abu kenan daga abin da ya shafi ɗaurin aure. To sai bayan an gama ɗaurin auren, me kuma yake biyowa baya? To bayan gama ɗaurin aure a shari'ance sai magana tarewa, mace kullum a kai ta gidan mijinta, ai yan goɗe-goɗe, ai yan kaɗe-kaɗe, kamar su dundufa da aka ce a iya kaɗa wannan, a ɗan yi dake-dake, an hura wuta a wani gurin, hayaƙi ya tashi, a yi girke-girke, a ga hayaƙi, a ce a ina ake biki, An sani a yi guda, daga an yi guda an san farin ciki ne. To duk ana yin wannan, shari'a ta yadda a aure a yi irin waɗannan domin a bambanta aure da zaman makoki. Ba a yi wannan, amma fa ba maguzanci ba irin wanda yanzu matan mu suka kusan juyewa su zama, su fita su dinga raye na fiye da alkima har su kusan komawa matsayin yin kalankuwa. To shari'a ta yadda in an ɗaura aure a nuna farin ciki, a ɗan kaɗa dundufa, a yi ƴar guda, a yi ɗan girke-girke hakan nan wanda za a ɗan taru a nuna farin ciki dai cewa ba zaman makoki yake ba, wani alheri aka samu, wani abu da Allah yake farin ciki da shi aka samu. Kuma daga wannan aka kai ta gidan mijinta shi kenan. To amma a al'ada mu yanzu idan aka yi aure, to matan da aka aura kashi biyu ne, imma wacce za a kai ta gidan mijin, imma kuma wacce za a bata ta ci gaba da tafiyar ta makaranta. Mai tafiya makaranta wannan in ba a yi sa'a ba mutum daga nan gurin sai zama da yusi. Annabi ce la yadkhulul janna alaihi salam, ba zai shiga aljanna ba sai ba. To kashi na biyu su ne wanda za a ce za a kai ta gidan mijin. To idan za a kai ta biki za a yi katafare, wataƙila bikin nan ina tsammanin ko yanzu sun ɗan cancanja shi, amma da dai biki ne na marasa aikin yi ake yi, daga Lahadi ne sai an kai wata Lahadin anai. To amma ina tsammanin yanzu ko da yake ruwa doki babban zakara, daga ina jin abin da ake farawa Laraba, a yi Laraba, a yi Alhamis, a yi Juma'a, a yi Asabar, sannan kuma Lahadi a tarwatse kowa ya aje a yi abin da suke kiransa yawon ƙarasani. To daga nan shikenan kuma maganar biki ta ƙare. To al'ada akan yi wannan. To a fa amma a tsawon wannan lokacin kusan duk ƙoƙarinka a wajen harkar neman aure, in aka zo wannan makon yin auren sai ka kusan cewa wayo Allah, domin a wannan lokacin duk wata hayyata da gayya da waye za a yi ta yi. Shinkafa kurin za a dinga wankewa ana zuba ta a cikin tukunya, miya kurin za a dinga ana ɗiba ana kaiwa, nama za a dinga ɗiba ana zuba, an dinga yi kenan. Duk wata wacce ta isa da kai isar ta a wannan ranar, duk abin da aka kallafa maka na kashe kuɗi kurin sai ta ce ayi, in an gama in aka ta ce ayi ba ita za ta ɗauko ta bayar ba, kai za ta je ta nemo ta ce kawo kaza ayi kaza. To a nan gurin sai mutum ya kusan cewa wayo Allah tukunna, duk abin da yake da shi sai ya kusan ta take hannun saran nan. To illar da take tattare da biki irin namu kenan na yanzu, wanda ake yin sa na dukan jiki da ɗanyen kara, ya zama da an kai haddin almubazzaranci, ba magana hankali a ciki. Wannan al'ada shari'a ba za a ce ta yadda a ci gaba da yin irin wannan ba, domin mafi yawan mutane suna son yin aure, wannan makon bikin kaɗai shi ke girgiza kowa. To haka sai mutum ya dinga kewayawa ya karama gara, gashi yana son abin amma wannan abin ya hana shi. To wannan ina daga cikin abin da al'ada ta kawo mana a yau dangane da harkar auratayya wajen kai mace gidan mijinta. To sai in aka kai ta ɗin, abin da ake so shi mai aure ya yi, ya kafa shaida, domin shaida ta wajen ɗaurin aure ba ita shari'a ta damu da ita ba kamar ta wajen tarewa. Shaidun tarewa su ake so, shine shaidar daman da shari'a ta ce a yi in za a yi aure. To idan an kai matar a ranar da mutum zai kwan a ɗaki, ya shaida wa waɗansu ko aminansa biyu cewa to yau wance fa tana ɗaki na, kuma yau zan kwana a ɗakinta, su da sai su zama shaida. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qasim yake cewa ma ko da aure an yi shi an bayyana an yi kaɗe-kaɗe jama'a sun ji a gari, kuma itare da ita a haka ba tare da ya kafa shaida ba, sai ce hudda walau fasha, sai a masa haddi. Saboda haka abin yana da ƙarfi, in mutum zai tare a ɗakin matarsa to ya sanar da waɗansu musulmi mutum biyu ma sun isa, yau a ɗakin wance zankon. Wannan shine shari'a, domin aure ne ya saba da karuwanci da ake yin sa sukuku haka. Sannan baya ga wannan, ana son shi namijin in ya tashi shiga ɗakin ya shiga da sunan Allah, ba haka kurin zai shiga kara zuba ba, kuma ana son ya shiga da alola.
In ya shiga ana son su buɗe shafin rayuwarsu ta aure da sallah, domin a wannan ranar daga shine shafin rayuwar ta fara. Wancan duk da suka yi da sunansa da Hausa ɗaɗiɗiho. Ɗaɗiɗiho ya fi aure daɗi lokacin kowane ina nesa. In wani abu ne duk yasa aka ce don wance ka yi sai ka aikata, ita ma aka ce don wane kaza sai ta yi. To aka zo kusa to fa tsakanin harshe da haƙori ma fatawa aiki. To don haka in an zo ake son a buɗe shafin rayuwar da sallah, sallah raka'a biyu da ango da amarya. In kuma Allah ya kaddara a lokacin ita ba ta cikin tsarkin da za a yi sallah, to kai sai kai kai kaɗai, ka dai buɗe shafin rayuwar taku da sallah. In an gama to sai kuma ya mata sai ya addu'a. An ce akan iya karanta kamar Ayatul Kursi, akan karanta kamar Alam Nashrah, sannan mutum ya ɗora hannunsa a maɗigarta ya ce Ubangiji ina roƙonka alherinta da duk alherin da ta zo da shi, ina neman tsari a gurinka daga sharranta da duk sharrin da ta zo da shi. Allah ina roƙonka ka hore min ƙaunarta da kwanciyar hankali da ita. Allah ina roƙonka ka hore mata ƙaunata da kwanciyar hankali da ni. To in ɗaya ya samu ɗaya bai samu ba to ba magana. In Allah hore maka ƙaunarta da kwanciyar hankali da ita, ita kuma bata ji hankalinta ya kwanta da kai ba ta ƙaunar ka, rigima ta auku. In ita take haka kai baka so, rigima ta auku. To sai ka roki Allah ya daidaita tsakaninku duk manufan nan ta tabbata. To idan an yi wannan shikenan, kwa iya tattauna akan Fatiha aya ɗaya kawai. Alhamdulillahi rabbil alamina, ku yi daudala a iyanan domin kar ka gundurar da ita ta ji ba ta son ka daga rannan. To abin da shari'a take so kenan. Idan gari iwaye kuma ka kwan a ɗaki, in gari iwaye a shari'a yanda Annabi alaihi salam yake yi, wanda wannan yanzu ya mutu tsakaninmu,